Sauti na uku, bayani kan siyasa da hukuma, da yake zama muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Waye Ubangiji ya ba ikon kafa hukuma? Waye yake da haƙƙi ya kafa hukuma? Wannan bahasi ne muhimmi da duniyar musulmi ta yi saɓani a kansa. Shi'a suna ganin Allah ne kawai yake da haƙƙi ya zaɓi wanda zai jagoranci mutane. Sunna suna ganin jagora yana iya zama kowane mutum. Ruwaye da yawa kan wannan matsala suna nan, a hankali za mu kawo su daban-daban. Shi yasa ma bambancin hanyoyin zama jagora ya saba. Shi'a suna ganin Allah ne zai ayyana, sunna suna ganin yana iya zama da bai'ar mutum biyu ko ayyanawar magabacinsa ko shura da wani kwamiti ko ta ƙarfin tsiya. Amma kafin mu zo wannan mataki, yana da kyau mu ce a hankalce a cikin littattafai daban-daban wanda za mu ba da misali da abin da ya zo daga Nizamul Hukumi fil Islam, shafi na 18, sharuɗan shugaba dole zamanto mai hankali, na biyu mai ilimi da fannonin aikin da aka bashi, na uku mai ƙarfi kan wannan aikin, kada ya zama gajiyayye mai rauni ko kuma mara lafiya wanda ba zai iya komai ba, ko kuma ya tsufa ya yi raushi. Na huɗu ya kasance adali. Wannan shine babban abin da suka kawo shi a dokoki na hankali na fikihun musulmi kan wannan matsala. Amma manzan Allah da alayensa, wilaya ta halitta da ta shari'a, iko da tafiyarwa gaba ɗaya kaf Allah ne yake ayyana wanda zai ba, kuma yana ba da su ne ga masumi kawai. Ba ma kyau ne tambaya, to me yasa ba masumi yanzu a cikin abin da yasa? Saboda mutane da mummunan zaɓinsu sun kyadda da zaɓin Allah. Don haka kawar da shi rayuwar masumi daga cikin su laifinsu ne, kuma duk abin da ya same su babu kai su suka jawo shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara aya ta 124, yayin da Ubangiji ya jarraba Ibrahim da kalmominsa sai cika su, sai ce ni zan sanya ka imam ga mutane. Annabi Ibrahim sai nemi wannan imamanci a cikin zuriyarsa, sai ce alkawarina, saƙona baya samun azzalimin. Azzalimi shine wanda ya taɓa yin wani sabo kowane iri ne, ƙarami ko babba, kamar yadda ya zo a ruwaya. Wato dole sai ma'asumi. Ruwayar Imam Sadiq a cikin Usulul Kafi, juz'i na 1 shafi na 175, ta yi nuni da wannan. Allah ya riƙe Ibrahim bawa kafin ya riƙe shi annabi, sai ya riƙe shi annabi kafin ya riƙe shi rasul, sai ya riƙe shi rasul kafin ya riƙe shi khalil, ya riƙe shi khalil kafin ya sanya shi imam. Yayin da duk wannan sabofi suka tabbata gare shi, sai ce ni zan sanya ka imam. Yayin da ya ga girmanta sai ce hadda zuriyata, sai Allah ya gaya masa banda zuriyarsa wanda suka yi sabo. A cikin Kur'ani Allah yana sake akkadawa, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard wa hukum bainan nas bil haqq, a cikin suratu Sa'ad aya ta 26. So da haka halifanci na Ubangiji ne, kuma shi yake ba wanda ya so. Akwai wata mugalada da wasu ke yi, sai mutum ya kwaci mulki da ƙarfin tsiya ko ta hanyar barna ko ta hanyar juyi, shi dai duk da ƙarfi ne, ko kuma ta hanyar coge da magudin zaɓe, amma sai ce Allah ne ya bani. A gane bambanci, takwinan Allah ne ya bashi, amma tashri'an Allah bai yadda ba. Kamar Fir'auna ne, Fir'auna zai yi takama ya ce Allah ne ya bani mulki, don haka ba mai hakkin ya ce don me. Sai mu ce Fir'auna, takwinan Allah ne ya baka, amma tashri'an bai yadda da kai ba, bai baka ba.
Mana ka bi wasu dokoki, imma na gado, musamman ma fara'ina da suke gado ne, da ka bi wannan hanya sai aka haife ka a ɗan sarki, sai ka zama sarki. A rubuce wajen Ubangiji za ka zama sarki saboda kaza da kaza da kaza. Daga cikin kaza ɗin akwai mutane za su yi su'ul ikhtiyar, mummunan zaɓi, ko kuma za a samu zalunci da danniya daga wani ɓangare mai ƙarfi wanda yake shi ma mai su'ul ikhtiyar ne da wannan da wata ma'ana. Idan ka zama shugaba, ka zama shugaba takwinan. Allah bai baya so ka zama tashri'an, ba kai ya zaɓa ba. Shi kuma Allah baya tilasta mutane, ya bar zaɓi a hannunsu don ya kafa musu hujja a lahira. Annabawa da aka yadda da su da wasiyansu, ba yana nufin Allah yana son mulkin wayanda suka yi gaba da su ba tashri'an. Manzon Allah ya sanya halifofinsa 12 akan al'ummarsa tashri'an, amma sai al'ummar ta ki. Sai manzon Allah ya mi, sai ubangijin manzon Allah ya mi, sai ya basu da kawo kansu, sai suka zauna cikin faganniya. Har yau al'ummar musulmi tana cikin ɗimuwa. Akwai mugalada sosai da zamu ji ya ce Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya bashi. Haka ne, Allah ne ya bashi, ya zaɓe shi ta nan. Kamar magana ce ta Iblis, Allah ya ce Iblis ya yi sujada tashri'an, amma Iblis ya ƙi yin sujada ta nan da zaɓinsa. Saboda haka Allah ya bar shi da zaɓinsa, ba don ya ga dama ba zai iya tilasta shi ba, amma domin ya kafa masa hujja. Ubangiji ya sauke nauyinsa gare mu. Wannan wilaya Allah ne ya ba manzo da wasiyansa, ya kuma ce haƙƙinsu ne. Har ma a cikin ayar Kur'ani, Suratul Ahzab, aya ta 6, annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim, annabi shi ya fi cancanta ga mutane muminai fiye da kawo kansu. Wannan cancanta dole ne su gabatar da shi akan al'amuransu na ɗaiɗaiku, da al'amuransu na al'umma, da al'amuransu na duniya, da al'amuransu na lahira. Shi ne ya fi cancanta da duk wani abu da yake maslaharsu ne, dole su fifita tasa akan tasu. Saboda haka yana da haƙƙi da jagoranci a matsayinsa na jagora mai wilaya. Wannan wilaya ce da annabi ya ba yake da ita, da Allah ya ba shi, shi kuma ya ba da cewa Allah ya ba da irin wannan wilayar ga halifofinsa daga jagororin Ahlul Bait guda 12, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Aya ta yi bayanin wannan wilaya. Littattafan tafsirai gaba ɗaya daban-daban sun zo da ma'anar wannan wilaya. A Majma'al Bayan, juz'i na 4, shafi na 338, a cikin Alwasa'il, juz'i na 17, shafi na 551, dukkaninsu sun zo da wannan. Ya zo da ma'anar wilaya cewa ana aula bi kulli muminin min nafsihi, ni ne na fi cancanta ga kowane mutum daga kansa. Wa man taraka malan falil waris, wanda ya bar dukiya ta magadansa ne. Wa man taraka dainan aw an fa ilayya wa alayya. Wannan ruwa ta zo cikin Wasa'il, juz'i na 17, shafi na 551. Kwatankwacin wannan ma ya zo daga Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 2, shafi na 464. Ma'anar wilaya ta zo har ila yau, ya maimaita a hudubar da a Gadir cewa ba ni ne na fi cancantan muminai fiye da kawo kansu ba? Suka ce eh, har sau uku. Sai ya ce duk wanda nake maulansa, Ali maulansa ne. Sai nuna Ubangiji ya ba da wannan wilaya irin tasa ga Ali, shi ne yake sama a komai akan muminai. Duba Mustadrak Alhakim, juzu'i na 3, shafi na 110, da Algadir na Allama Amini har ila yau, da Bihar Anwar, duk da shi ya ciro ne daga na bayansa, daga juz'i na 37, shafi na 108. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.